In ka sake ta kawai sake ba kai ne, to ba za ta taɓa yaba maka ba sai ranar da ta ga ta murƙushe ka kafa kunu kawai ke mutu mutsar. Ka lura da kyau, ko kanwarka ce ka zo cika kayan akwati da lallazi ta rinka ingiza ka kenan. Haba yayan mu, haba yaya, ai an daina yayin wannan abu da Allah ka sa kaza kaza ake yayi, ga su kode kuwa, ga su kaza, ga su waye, ai ta karto maka a tamfofi masu zafi wanda kana iya ɗumama shayi a kansu saboda tsabar zafi. Sai ka sa ka sa ka sa duk ɗan jarin ka baka an karɓa ga jarin ka duk ta sa ka kashe shi a wurin. To sannan zaka ga ana yaba. Amma inda zaka ce ke wani daidai ƙarfi na, to kana gama akwatin naka za a ce ke ai ya akwatin wani an gama ko an kai, ta ce bari ke ne wallahi baya ko ba fallasa. To ka yi daidai kai kenan. Amma idan ka ga an murkushe ka, to shi da ka ji ana ma godiya, an kai ka ƙarshe, an kai ka bango. Ko kuɗi ne ka ije ka ce wacce da Allah in za ku buƙaci ce ba ne a cire a cikin wannan kuɗin a yi abu kaza, a yi abin da ya dace. Idan ta yi abin da ya dace din, in ka ji ta kira ka tana kai ɗan aljanna, hadda wani ɗan tangimi tangimi, Allah ne ya sa ka aljanna, Allah ya ji kan sama mato an bazar da kai. Allah ya kiyaye.
Amin.
Eh, don wata mace sai ta ga kuɗi, ta ga ruwan kyauta, za ka ji addu'o'i na tashi. Allah ya kiyaye. Ya ce arsalat imra'atun ila ihdal mujallatin, wato wata mace ta aiko da wato ainihin ɗaya, ta aiko da saƙo wato a cikin ɗaya daga cikin mujallu, ka ce jarida kenan ko mujalla, wato ta turo da wani saƙo, ta ƙulu tana cewa zaujati zauji hawwala hayati ila ti'asa, wato mijina ya jefa rayuwata, ya sanya rayuwata cikin wato kunci. A cikin risala ko saƙon da ta turo a cikin wannan mujallu, ta ce mijina ya sanya ni cikin mai kunci. Idan aka turo maka da wannan saƙon baka ji ƙarshe shi ba, me zaka ce? Za ka ɗauka wani azaba, wani wahala, ko duka, ko wani abu, ko yunwa ya bata ba ɗaya. Ta ce waje alal hiwari bai hiwari hiwaru baini wa bainahu mustahilan. Menene kuncin da ya sanya ta? Ta ce ya sanya tattaunawa, hira tsakanina da shi abin da ba zai yi. Ita wannan a duniya shine kuncin. Kaga wannan hirar da kake da mace da zaka zauna da ita, wallahi daɗi take ji. Ba wai ka bata ba, sai dai ta ji kawai waccan matan tana ɗan dara da kuka ba ta da kiɗin mota kiki tana dariya da mai gidanta, ita kuma tana nan kumbus ta rasa yadda za ta yi, sai dai ta rinka wurga yaron, tana wurga shi sama tana masa waƙa. Dan yaro na ni kadai, ni na haifa na ni kadai, in ci kuɗi na ni kadai, in hana kowa kwandala. Sai ta tsaya tana mashi me, tana mishi waƙa. To ta rasa abokin hira, gashi yaron shi bai ma magana ba ne, sai dai ta wurga shi ta sama tana taɓewa, amma tana jin hirar da yana tashi a tsakanin mai mataye da ke cikin wannan gida. Don haka sai ta ce ya sanya rayuwa ta cikin mai cikin kunci. Sannan ya ce tazawwajtuhu منذ 25 sana. Ta ce na aure shi shekaru ɗai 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 shekara 25. Waliya minhu thalathatu aulad. Ni ɗin nan na samu ƴaƴa guda uku da shi a wannan shekaru da suka shekaru 25. Wa kullama jalasna lil hadith, a duk lokacin da muka zauna domin mu yi hira da shi, mu tattauna abin da zai biyo baya, wattafahum Da kuma mu tattauna, mu fahimci juna. Duk lokacin da muka zauna za mu yi hira da shi kuma mu fahimci juna. Na basha fi batnin tarihi, sai bankaɗo cikin tarihi. Ila wani ɗan uwanta, yayanta, lokacin da ya zo neman aurenta ya yi mashi gori, shi ba za su ba wanda bai da kuɗi ba, sai kenan sai gori ya tashi, sai wannan matsala sai a bankaɗo ta. Ai ina na ina hukun wannan yayan naki, shi ne ya ce da ni kaza kaza, ya kira ni matsiyaci, ya kira ni kaza, ya yi kaza. Sai a lalubo wani abu can daban da ya wuce shekara da shekaru. Shi kuma wannan mijin nata ɗabi'a sa sai bankaɗo wasu matsaloli da suka wuce can baya, kila wajen neman auren an ɗan masa ɗan samu rashin fahimta, an ɗan masa wulaƙanci ko wani abu, sai lalubo wannan, sai ijiye shi a matsayin mai abin da zai ta tariyarsa, yana mata hukunci da shi, wanda kuma ba daidai ba ne. Ya kamata yi mata hukunci ne da wato kyawawan mu'amalarta da kyawawan ɗabi'unta wanda take gudanarwa a cikin gida. Sauran kuma ya ci gaba da roƙa mata Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mata. Ya ce wa akhraja li, ta ce wa akhraja li ma kana yahduthu bainahu wa bain ahli ayyamul khutbah. Sai ya zanto yana fito da wasu abubuwa da suka faru da 'yan uwana da dangina da makusanta da sauran mutane wanda suka jibince ni. Shi matsalarsa shi ne sai binciko wannan ya ta karanto su, yana mai yana lalubo su, wato a cikin lokacin da aka zo neman aure sai ta binciko wa'annan maganganun, wa'annan matsalolin, ya ta karanto su lokacin da aka zo neman aure. Ila an zo an goranta ma baban shi ko an goranta mashi wani abu, har dai Allah ya kaddara aka yi aure. To da ma aure ai ya gaji iri. Akwai gidan da zaka je neman auren ma a ce ke in kika aure wannan, billahi lazi dabino zaki take. Wata ma da aka tashi wai shubuha ake so a jefa mata, sai aka ce ke wannan mutumin da kike ganin shi, idan kika aure shi wallahi ba ki ba jinkika, ba ki ba kaza, ba ki ba abu kaza. Sai a tattaro abubuwan da take so a rayuwa, sai a ce duk ba za ta yi shi ba a gidan shi. Idan ma'abociya ilimi ne, sai a tattaro abubuwan da take so na ilimi, a ce ai zai hana ki ilimi, zai hana ma 'ya'yanki kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk a kore mata wa'annan abubuwan, shikenan matsala sai ta afku, sai a fasa har a je a sa ta ta je ta auri wanda bai dace. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, kuma abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka karanta kuma bisa kuskure muna fatan Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Ƙarshe ne muna jan hankali ga 'yan uwa akan abin da ya shafi auratayya. Lallai wajibi ne mu sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora akan mu, domin idan ba haka ba Allah tabaraka ta'ala zai tuhume mu, zai tuhume mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu sauke dukkanin haƙoƙin da Allah ya dora akan mu, tun daga kan haƙƙi na ciyarwa, tufatarwa, wurin kwana, magani, a wurin ilimi da sauran tunani masu kyau a tura musu, da sauran mai da zamantakewa. Kaga hatta ka zauna ka yi hira da matarka haƙƙi ne akan haka. Yan uwa, dole sai mun yi da gaske. Yau ko neman aure kake zuwa, kake samun lokaci mai yawa baka zuwa wurin wannan budurwa da kake nema don ka aure ta, ita fahimtar ta ba ka ƙaunata, shine dalili ba za ta fahimci uzuri ne ma yawa. Hatta matarka da kake tare, idan aiki ya ma yawa ba za ta fahimci aiki ba ne, sai mai hankalin gaske za ta gane cewa uzuri ne maka yawa. An gane ko? Idan ta tashi magana, mai ko a soko magana cikin abin da ya kamata, sai a watso magana. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu.